Damkar Shahid Ali Khamenei a lokacin shahada shi ta bayyanar da ƙarfi da kuma sifar sabuwar Iran da aka haifa a lokacin Said Khamenei na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. A lokacin da Said Mujtaba ya je ya tarar da gangar jikin mahaifin shi, wato Shahid Ali Khamenei, bayan harin zalunci da Amurka ta kai ta shahadantar da wannan dattijon ɗan shekara 86 a lokacin da yake karatun Alƙur'ani. An tarar da jikin shi kwance a cikin ƙuraƙuzai cikin natsuwa, amma ga hannun shi yumƙe, ko kuma mu ce a damƙe, ya wato ya jimƙe hannun shi a haka. Haka aka cin mashi a cikin wani yanayi na haiba da kwarjini da kuma mamaki na menene Said Ali Khamenei yake ishara da shi da wannan damkar yayi da yayi. Wannan damkar ba wani abu bace illa bayyanar da wata ɗabi'a wadda Said Ali Khamenei ya rayu tattare da ita a cikin shekarun shi 86, ɗabi'a da ta zamo ita ce siffar hukumar da ya jagoranta ta tsawon shekaru 30 da wani abu. Damƙa ce da ke nuna cewa zuciyar wannan dattijo zuciya ce wadda bata yadda da ƙasƙanci da wulaƙanci da sallamawa da miƙa wuya zuwa ga maƙiyi saboda wani tsanani ko kunci ko takura da wannan maƙiyin ya jefa wannan zuciya ba. Zuciya ce wadda take nuna bata san tsoro ba. Zuciya ce wadda take nuna duk abin da za ta yi, za ta yi shi ta gaske. Zuciya ce wadda take nuna cewa da ta miƙa wuya a wulaƙanta ta, to gara ya zama babu ta. To da wannan irin sifar Said Ali Khamenei ya kawwana ƙwaƙwalwar al'ummar Iran ta wajen shekaru 30 da wani abu yana a matsayin waliyul faqihi, wanda a dukkanin janibobin da aka sanya ma Iran takunkumi ya koyar da Iraniya cewa kada ku sallama, kada ku yi saranda, ku ci gaba da ƙoƙari, ku dage, sannan ku wadatu da kanku, ku yi aiki da ɗan kaɗan ɗin da ke ga ƙasar ku. Da izinin Allah ku ne za ku zama maɗaukaka, ku ne za ku zama waɗanda suka yi nasara in dai kuka miƙa ma Allah ragamar ku. Kafin juyin juya halin Iran wanda Ayatollah Imam Khomeini ya kawo, Qudisa sirruhu, wanda Sayyid Ali Khamenei ya zama magadin shi, jamhuriyar musulunci ta yi zama ƙarƙashin wasu shekaru 200 na mulkin Ƙajariyawa da kuma iyalan Bahalawi ko Pahlawi, waɗanda suka yi mulkin shekara 200 suka sanya ƙasar a cikin wani yanayi na ƙasƙanci da wulaƙanci da miƙa wuya da sallamawa zuwa ga ƙarfin waje. Ƙajariyawa ba san su da komai ba illa miƙa wuya ga Turawa. Haka Fahalawiyawa da suka yi mulki ba san su da komai ba illa miƙa wuya ga Turawa. To juyin juya halin Iran ne ya zo ya nuna ma Iraniyawa yadda za su ce mun ƙi, ba mu yadda ba, kuma ba wanda ya isa ya tirsasa mu. To da wannan ruhin Said Ali Khamenei ya reni al'umma shine aka samu ci gaba a dukkanin fagage a Iran. Tun daga ci gaba na fagen abin da ya shafi samun consciousness na majmu'a, wato a samu wa'ayi, wata falkawa ta al'umma ta gaba ki ɗaya, inda duk al'umma ya zama ta san kanta, ta san makiyinta, kuma ta san manufarta, ta san kuma me take so ta cimma. Aka samu wata falkawa ta halayya da sakafa da mutunci. Aka samu wata falkawa ta ƙoƙarin ganin an gina ƙasa ta gefen ilimomi da ƙere-ƙere da gefen kasuwanci da sauransu. Sai ya zamo ko da 2023 ta yi, Iran ta zama wata ƙaƙƙarfar ƙasa ƙarƙashin irada da fata da kuma kumaji da jajircewa da rashin sallama ma maki da ya mata ƙawa, wadda har ya zama ya haifa mata da wata kalar haiba da wani kalar mutunci a cikin al'ummun duniya, kuma wannan shi ya tsoratar da makiya. Said Ali Khamenei ya yi amfani da lissafi irin na ƙwararren masani, kuma wanda Allah ya mabaiwa ta iya tsare-tsaren abubuwa waɗanda za a haƙaƙa da su a cikin zango mai tsawo mai nisa, da kuma wata kalar zuciyar da ba ta yin azarbaɓi ta nemo ma kanta wata kariya gajera ko wata mafita gajera.
Saboda tsoron kada maƙiyi ya gama da ita. Wato ga tsari, ga kuma jiran tsari lokacin bayyana tsari yayi. Wannan ne dalilin da yasa bai yi gaggawan mallakan nukiliya ba a matsayin deterrence, wato a matsayin wani ƙarfi da zai bashi kariya. Na'am, ko da makamin nukiliya haramun ne, ai Iran za ta iya mallaka shi a matsayin abun da zai kare ta, saboda kwakwalwar Iraniyawa da suka mika ma addini zuciyarsu, za a fi samun garantin iya riƙe makamin nukiliya a hannunsu fiye da kwakwalwar waɗannan miyagun da ke da nukiliya. Amma saboda dirasa, karatun da ya yi na yanayin ƙasar shi da muhallin da ƙasar shi take da ƙarfin ƙasar shi da wane ne maƙiyan shi, ko kuma mu ce maƙiyan ƙasar shi, da kuma abun da yake fatan ƙasar shi ta haƙaƙa daga nan zuwa shekara 50, sai ya haramta ma ƙasar shi yin makamin nukiliya. Alal misali, ya karanci Amurka, ya fahimci cewa ƙarfin Amurka da buwaya Amurka an gina ta ne saman wasu ginshiƙai ko tubalai ko pillars guda huɗu. Na ɗaya, akwai ƙarfin soja da aka kewaye duniya da shi, kusan akwai bariki guda 800 kewaye a cikin duniya waɗanda duk na Amurka ne. Ƙarfin soja. Bayan shi akwai ƙarfin al'adu da kuma abin da ya shafi sakafa wadda aka gina da shi, wadda aka gina Amurka da shi, wadda aka ba Hollywood masu yin fina-finai kenan da kuma Silicon Valley su kaddamar da wannan sakafa a cikin Amurka da duniya. Sai zamo a duk duniya yanzu babu abin da ake yayi illa al'adun Amerikawa wajen abinci, sutura, gida, muhalli da sauransu duka. Sai zama Amurka ake kwaikwaya hata a halayya duk duniya, sai wanda Allah ya kare. Shi ma wannan wani kalar ƙarfi ne na daban. Sai ƙarfin abin da ya shafi cooperation da aka gina Amurka da shi. Ƙarfin cooperation, wato ƙoƙarin ganin cewa duk kamfanonin duniya da na Amurka da ba na Amurka ba sun dawo suna hidima ne ma kamfanonin Amurka. Idan kuna da kamfani a ƙasar ku aka tsara shi, to zai zamo yana duk abin da ya kwaso a ƙasar yana juye shi ne a saman kamfanin Amurka, ta gefen hudodin kuɗi da kuɗi ne kamar bankuna, ko ta gefen abubuwan da ake tonowa ne ƙasa kamar ma'adinai, ko ta gefen abubuwan da ake nomawa ne. Komi dai sai zamo kamfanonin duniya ƙanana ne, kamfanonin Amurka ne uwaye. To shi ma wannan wani kalar ƙarfi ne, ƙarfi na corporations, group of companies. Sai ƙarfi na uku shine ƙarfin tattalin arzikin da aka ɗora shi akan petrodollar. To waɗancan ƙarfin guda uku, da na soja da na al'adu da sakafa da kuma ƙarfin kamfanoni, duk gabaki ɗayansu Amurka ta samu dama ta iya kawwana su a cikin duniya ne, kuma ta iya shata su suka kafu bayan yaƙin duniya na biyu saboda ƙarfin tattalin arziki na petrodollar da ta shimfiɗa. Ƙarfin tattalin arziki na petrodollar shi ya kawo corporations, manya-manyan kamfanonin Amurka, sharikokin da ya zama suka yi ƙarfi a duniya, kuma shi ya kawo mata kuɗin da take iya dafa ma al'adu, shi ya kawo mata kuma kuɗin da take iya dafa ma harkar soja da tsaro. To wannan ƙarfin shi ne za a janye ma Amurka a rusata. Shi ko wannan ƙarfin, zuciyar da take buga shi ba ta Amurka, tana yammacin Asiya, wadda in aka tsaye da zuciyar aiki, to ƙarfin zai yi rawa, zai kalle. In ya kalle, sauran ƙarfin duka su ma za su yi shaking, za su kalle. Da kuma cikin tsari na Allah, cikin irada ta Allah, sai ya kawo mashigin Hormuz, ya kawo Jamhuriyar Musulunci ta Iran kusa manne da inda nan zuciyar ƙarfin take. Sai zama Iran ita ce makogoron, ko kuma mu ce ita ce jijiyoyin da ke kai ma zuciyar wannan ƙarfin, ko kuma ke ba zuciyar wannan ƙarfin damar ta bugo, ta yi pumping, ta bugo jinin ta ya fita zuwa duniya. Su ne ƙasashen Gulf da aka ɗora, sai duk abubuwan da za a yi wurin aka ɗora su akan petrodollar. To sai da Alhamna da ya karanci wannan, shine ya kawwana ƙarfi na soja da ƙarfi na tattalin arziki da kuma ƙarfi na geografiya da kuma ƙarfi na al'adu na Iran akan cewa su haɗu, su cure, su dunkule domin watan wata rana su katse waɗannan jijiyoyin da suke ba zuciyar Amurka dama ta, wato zuciyar Amurka ta ƙarfin tattalin arziki na petrodollar dama take numfashi. Shine yanzu muke gani shahadar shi lokacin da aka ce mai damƙe da hannu, kamar yana so ya ce mai Iraniyawa, na tafi amma kar ku yi saranda, duk tsare-tsaren nan da na yi na samar da hybrid power ta soja, musamman amfani da information da missiles ɗinmu da drones ɗinmu da sauran submarines ɗinmu da zawari speedboats ɗinmu da duk abubuwan da muka mallaka da kuma al'ummanmu da muka sanar da su su wane ne maƙiyansu kuma su wane ne masoyansu da geography inda muke, duk ku tattara, na damƙe su a hannuna, kar ku ba kowa su. To yadda na damƙe su a hannuna, kuma ku je wurin wannan mashigin na Hormuz ku damƙe shi, ku riƙe shi gam, in duk duniya an haɗu kar ku sake shi, ku riƙe sai ta yi ƙara, sai ta ce na tuba, sai Amurka ta zo a gaban ku ta durƙusa, Sannan ku sanya mata sharuɗan da kuke son ku sanya mata. To wannan ita ce hikimar da yasa za a iya mallakan nukiliya, makamin nukiliya a Iran, amma za a ware Iran a duniya. Ware Iran a duniya ba zai ma Iran daɗi ba, don ba South ba North Korea ba ce. North Korea da aka ware ita a duniya tana da makwabtan da take da alaka da su kai tsaye, waɗanda ba a iya yi musu komai ko sun huɗa da ita, kuma manne suke da juna, su ne Russia da China. Sanadiyar Russia da China ne takunkumin North Korea ya zama bai ma North Korea tasiri ba. Amma Iran kuma ba su da yawan al'umma irin Iran. Iran mai al'umma miliyan 90 kewaye da makiya. Duk ƙasashen da ke kewaye da Iran, duk mafi yawancin su makiya ne, gwamnatocin ba al'umma ba, kewaye da makiya, masoyanta kuma sun mata nisa, China da Rasha. Zai zamo babu hankali a cikin tafiyar ta istratijiyya ta yi farar ta mallaki makamin nukiliya, domin ko an ƙyale ta ba a yaƙe ta ba, za a yaƙe ta a tattalin arziki da sauran diplomasiya ta duniya, musamman da yake Iran ba a yi ta domin ta zama ƙasa kawai wadda za ta nemo makanta 'yanci ba. Ƙasa, geografiyar Iran da inda take da al'ummarta da addinin da ta riƙa kuma yana wajabta ma Iran bayan ita ta 'yantu ta 'yantar da wasu. To ya za a yi ta 'yantar da wasu in kowa yana gudunta, har da waɗanda za ta 'yantar? Musamman idan tun farko da Sayyid Ali Khamenei ya ce makamishin nukiliya tun shekaru 30 shi zamu shi ne hankoron Iraniyawa. To da zai zama tsere ne za a ringa yi. Saudiya ta ce za ta yi, Turkiya ta ce za ta yi, Misra ta ce za ta yi, Syria, Iraki, kowa ya ce shi ma zai yi. To da babu deterrence kenan, da kuma wannan zai janyo kenan gaba ɗaya al'umma da ake so a ce ta kuma ya zama an halaka su. Amma yanzu ga ƙwaƙwalwa da hankali da aka sa aka ƙirƙiri wani ƙarfi wanda yake a watse babu shi, amma a baɗini akwai shi, ya zo ya yi wani aikin da makamashin nukiliya bai ba, kuma yi wannan aikin ya janyo al'umman duniya suna zuwa suna girmama Iran, suna jinjina mata, sannan makiyan Iran kuma suna kyarma, suna tsoronta. To haka ya kamata kowace al'umma ta yi, ta san menene amfaninta, menene za ta zai amfani ta aikata, kuma menene wanda zai ta ɗaya daga ciki shine samun jagorori masu ƙwaƙwalwa da zuciya lafiyayyu, masu biyayya ga tsarin addini, domin idan babu su, waɗanda za su zama su ne masu al'umma madadi, ba inda al'umma za ta je.
Tabbas.
Da fatan wannan zai zama muna hannunka mai sanda, kuma nan ƙasar mu zabura, musamman musulmai da ma 'yan uwan kiristoci, mu yi abin da ya kamata, mu cure, mu dunkule, mu fitar da hanya da za ta cece mu, wadda za ta yi daidai da addinin mu da al'adunmu da tarihin mu, domin mu gina ma kanmu makoma mai kyau. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.